Dukkanin wani gari da dukkan wani lokaci da wani yanayi wanda dukkan ku musulmi da kafirai kuka haɗu akan girmamawa, idan kafirai suka nemi wawantar da tunaninku, su yi amfani da girmama wannan abin da kuke yi. Don haka sai su zo su ci mutuncinku, su taɓa rayuwarku, su tana ku addini, to kuma ku ƙetare alfarmar wannan abin ku kare addininku. Na kira wannan wayewar kai ne saboda a halin da muke ciki a yanzu a duniyar yau, wannan salon yana daga cikin yadda ake bi ake murƙushe musulunci. Sai a je a kawo muku wasu dattawa, sai a ce su lallashe ku kar ku yi wa'azi, saboda in kun yi wa'azi su wane ransu zai ɓaci. A daidai lokacin su waɗannan dattawan ba za su iya lallasa waɗancan waɗanda ke wa'azi suna zagawa annabi sahabbai ba. Saboda haka sai ku ce yadda suka keta alfarmar waɗannan dattawan, kuma bari ku keta alfarmar dattawan. In dai har dattawan ba za su iya tsaye da su daga zagawa annabi sahabbai ba, kuma kar su tsaye da ku daga zagin su da kafirta su, kuma kar ku ji girman dattawan. Shine ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurumatu qisas.